Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda gwamnatin ƙasar ta Amurka ta gargaɗi ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan koran sojojin nata da kuma datse duk wata hulɗa tsakanin Amurka da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ƙasar Amurka dai ta ce cewa kamata ya Nijar su yi tunani don fa tabbas suna fama ne da muggan 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi, kuma tabbas zaman sojojin ƙasar ta Amurka a Nijar ba ƙaramin taimakawa al'ummar Nijar da kuma sojawan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke yi ba. Sai dai kuma za yau ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ita ma dai ta yi wa gwamnatin Amurka martani akan cewa sojojin ƙasar ta Amurka ba su da wani amfani kwata-kwata, kuma kazalika zaman su ba abin da yake haifarwa a Nijar face ƙarin ta'addanci, kuma kazalika ana zargin ma suna safarar muggan makamai da motocin yaƙi ga 'yan ta'adda. Ya za a ce mutane sun zauna sojoji sama da shekara da shekaru, amma har yanzu abin da suke ikirarin cimma har yanzu dai babu wani abin da suka cimma. Ha kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara sauraron irin yadda ƙasar ta Amurka take ganin cewa take yunƙurin raba alaƙar Nijar da Rasha da kuma Iran. Sai dai kuma ƙasar ta Rasha ta bayyana farin cikinta akan cewa tabbas jamhuriyar Nijar ta fara hawa kan seti, kuma kazalika ta fara ɗane kan ƙaragar da ya dace ta hau. Masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna da 'yan ƙananan tambayoyi a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan koran sojojin ƙasar ta Faransa da aka yi a Nijar? Kuma kazalika shin kuna goyon bayan koran sojojin Amurka da gwamnatin Nijar ɗin ta sake yi a jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a kuna ganin hakan fa kamar bai dace ba? A kazalika dai kuma akwai wasu ƙulla-ƙulla wanda gwamnatin Nijar ɗin ta fara ganowa wanda ake ci gaba da ƙulla mata tun bayan dai janye takunkumai da aka yi a ƙasar. Sai sa masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin biyo mu har ƙarshe da kuma sauraron cikakkun rahotanni. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Koran sojojin ƙasar ta Amurka da kuma datse hulɗa tsakanin Nijar da Amurka da gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka yi a jamhuriyar Nijar ɗin, abin da bai yi wa ƙasar ta Amurka daɗi ba, yayin da dai Amurka take ganin cewa tabbas wannan fa kamar an yi sauri, kuma kazalika kamar ganganci ne datse hulɗa da su, domin sojawansu sama da mutum 1,100 da suke jibge a ƙasar ta jamhuriyar Nijar suna gagarumin matuƙar taimakawa ƙasar ta fannin kawo ƙarshen masu ikirarin jihadi, kamar yadda dai Amurkan ta bayyana. Sai dai dubbannin 'yan Nijar sun ce suna tir da Allah wadai da kalaman Amurka na kan cewa sojawansu suna taimakon ƙasar ta Nijar bayan ba abin da suke face tallafawa 'yan ta'adda da kuma ƙara tada tarzoma a wasu yankuna na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Gwamnatin sojan Nijar ta ce babu wani ɓata lokaci ta kawo ƙarshen dukkanin wata yarjejeniyar soji da ke tsakaninta da ƙasar ta Amurka. Sanarwar ta zo ne kwana guda bayan da wata babbar tawagar Amurka ta kama ziyarar da ta kai Nijar ta tsawon kwanaki 3, wacce ta tattauna da gwamnatin sojin ƙasar kan batutuwa da dama, ciki har da ƙoƙarin ƙara kyautata alaƙar da sojojin ke yi da Rasha. A cewar sanarwar da kakakin majalisar gwamnatin sojin Nijar Kanar Abdurrahmani ya karanto a gidan talabijin ɗin ƙasar, ta ce zaman da Amurka ke yi a ƙasar ya saɓa wa ƙa'idar doka da kuma tsarin dimokuraɗiyya na cin gashin kansa. Ya kuma ce soki burutsu ne zargin da Amurka ta yi na cewa Nijar ta saida wa Iran makamashin uranium. Tuni dai kakakin ma'aikatar kula da harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya ce ƙasar na sane game da matakin da gwamnatin sojan Nijar ta ɗauka akan Amurka. A saƙon nasa da ya wallafa a shafinsa na S wato Twitter, ya ce duk da ɗaukar wancan mataki da gwamnatin sojan Nijar ta yi, har yanzu Amurka na ci gaba da tattaunawa da su, kuma nan gaba za su yi ƙarin bayani idan buƙatar hakan ta taso. A baya dai akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Amurka da jamhuriyar Nijar, lamarin da ya sanya ta jibge aƙalla sojojinta 1,100 a ƙasar. To sai dai bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar, al'amura sun sauya, ciki kuwa har da kawo ƙarshen alaƙar da ke tsakaninsu da Faransa da ta yi musu mulkin mallaka, ta sanya ta janye sojojin nata gaba ɗaya daga Nijar. Hakanan gwamnatin sojin Nijar ɗin na ƙoƙarin ƙulla alaƙa da Rasha kamar yadda ƙasashen da ke makwabtaka da ita Mali da Burkina Faso suka yi. Sai dai kuma Amurka ta ce cewa dai Nijar ta guji Ƙulla alaƙa da Rasha da kuma ƙasar ta Iran, yayin da ma Amurka take zargin cewa Nijar ɗin ta fara sayarwa Iran da makamashin uranium. Sai dai gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta musanta zargin haka. Sai dai kuma al'umma da dama suna ganin bai ma kamata a musanta zargin hakan ba. To menene a ciki idan Nijar ɗin ta sayarwa da ƙasar ta Iran da makamashin uranium? Duk da dai makamashin ana tunanin cewa da shi ake haɗa makamashin nukiliya. Tabbas dai lamarin koran kare da aka yi wa sojojin Amurka a jamhuriyar Nijar abin dai yana matuƙar gagarumin dagula wa gwamnatin Amurka tunani, yayin da Amurka take tunanin cewa ita fa ta kai a duk faɗin duniya tana da hurumi, kuma kazalika tana da 'yanci duk inda take buƙatar ta jibge sojojinta a faɗin duniya ma baki ɗaya tana da wannan 'yancin. Amma sai dai kuma ta ga abin ya sha bamban a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da Abdurrahman Tchiani ya ce cewa sam ba za su taɓa amincewa da ƙasar ta Amurka ba, domin yana zargin su ma tabbas za su iya cin amanar ƙasa, dole ne su ma sai dai a datse hulɗa da su. Duba da irin yadda ƙasar ta Amurka take wa Nijar gani gani kamar ta fi ƙarfin su, Abdurrahman Tchiani ya ce cewa akan ƙasar tasu za su iya ba da rayuwarsu, kuma kazalika za su iya shiga duk wani tashin hankali matuƙar in dai akan ƙasar tasu ne dai ta jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin ya yi iƙirarin lashe zaɓen Rasha a karo na biyar. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce nasararsa a zaɓen shugaban ƙasa ta nuna ƙarara yadda mutane ke da shi kan muradansa. A jawabin da ya gabatar bayan sakamakon zaɓe, ya nuna ya samu kusan kashi 90 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Mr. Putin ya ce idan 'yan Rasha suka haɗa kansu, babu wanda ya isa ya yi musu barazana ko danne su. Kusan a bayana yake cewa Vladimir Putin zai ikirarin nasara a karo na biyar ne wannan zaɓe da gagarumin rinjaye, duk da cewa ya fuskanci adawa daga 'yan takara uku da ake yi wa kallon 'yan koren gwamnatin Kremlin ne. Sai dai jami'in zaɓe na sanar da cewa ya samu sama da kashi 87 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sai gashi ya fito yana cewa dimokuraɗiyya a Rasha ta fi ta ƙasashen yammaci sahihanci. A lokacin sa kan yaƙin Ukraine, ya ce abin da zai baiwa fifiko a yanzu shine sake ƙarfafa sojojin Rasha, ya kuma ce sojojinsa jajirtattu ne a fagen yaƙi da Ukraine. Ya ce a taƙaice dai sanin kowa ne cewa sojojinmu akwai jajircewa a yankuna da dama, mazanmu sun yi guduwa guduwa da maƙiyanmu. Sai dai kuma shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin hukunta mutanen da ake zargin sun kashe sojojin ƙasar ta Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi alƙawarin hukunta mutanen da ke da hannu a kisan sojoji 21 da aka yi a ranar 14 ga watan Maris a jihar Delta da ke kudancin ƙasar ta Najeriya. Manyan jami'an soji huɗu da sojoji da sauran sojoji ne aka kashe a lokacin da suke aikin wanzar da zaman lafiya bayan rikicin da ya faru a yankin Uguma da ke ƙaramar hukumar Ughelli a jihar Delta da ke ƙasar ta Najeriya. Hedkwatan tsaro da babban hafsan sojin ƙasa na ƙasar sun samu amincewa ta hukunta duk wanda aka samu da hannu a mummunan aika-aikar da aka yi kan al'ummar Najeriya, kamar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana. Tinubu ya yi magana ne sa'o'i kaɗan bayan da kafafen yaɗa labarai suka rawaito cewa wasu ɓata gari sun cinna wuta kan gidaje da dama a yankin na Ugama, yayin da mazauna wurin suka tsere saboda fargabar harin ramuwar gayya daga jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya.